Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. 'Yan sanda a Spain sun ce sun karya lagon ɗaya daga cikin ƙungiyoyin masu fataucin bil'adama mafi girma a Turai. Muna nan ɗauke da rahoto na musamman. Shugaban Iran Hassan Rouhani ya isa Faransa a ci gaba da rangadinsa a Turai da nufin farfaɗo da hulɗar cinikayya tsakanin ƙasarsa da yammacin duniya. 'Yan sanda a Spain sun ce suna ci gaba da bincike akan ɗaya daga cikin ƙungiyoyin masu fataucin jama'a mafi girma a Turai. Ƙungiyar, wadda 'yan Najeriya ne suka kafa ta, ta yi fataucin ɗaruruwan mata zuwa ƙasar ta Spain tare da tilasta musu yin karuwanci. An buƙaci BBC da ta jinkirta watsa wannan rahoto na musamman domin kare lafiyar matan da suka ba da bahasi a kotu. Ƙari Ashatu Musa da ƙarin bayani.
'Yan sanda sun afka ma wannan gidan a farautar da suke yi ta wani mutum. Sun kwaci sa'a sun sami shi kwance a gado. Jami'an tsaron sun kuma kama manyan shugabannin ƙungiyar. Sun kuɓutar da mata fiye da 80, wasunsu da ƙananan yara. Ɓata garin suna cajin mata kimanin dala 40,000 na Amurka kowacensu don kawo su Spain. Daga nan sai su tilasta musu yin karuwanci don su biya bashin. 'Yan sanda suka ce waɗanda aka kama mamba ne na wata ƙungiya da ta ƙware wajen aikata mugayen laifuffuka a sassa da dama na duniya. Tana da wakilai a biranen Gabas ta Tsakiya da Afirka da Amurka da kuma Tarayyar Turai.
Sabuwar hanyar da suke bi wajen fasa kwabirin jama'a ita ce ta filayen jiragen saman Birtaniya. Suna amfani da fasfunan bogi. Hakan ya fi tsada, amma kuma hanyar ta fi tabbas.
Wannan mata tana daga cikin waɗanda aka yi kwataucinsu daga Najeriya tare da ɗiyarta mai shekara 3. Ta ce magajiya ta azabtar da su sosai.
Jikina duk tabo ne, da ta doke ni a fuska har sai da jini ya fito a kunnuwana. Wata rana da na kasa biyan ta kuɗi, sai ta ƙwala min kwalba a ka. Ta sha dukan 'yata har sai da ta yi barazana za ta kashe ta.
Jami'an tsaro na fatan cewa mata da yawa za su kuɓuta yanzu da yake an kama 'yan Najeriya masu fataucin jama'a. To amma kuma kash, in ji su, wannan mummunar sana'a za a ci gaba da yin ta a wasu wuraren.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin dama wasun a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugabannin Najeriya da Somaliya sun halarci wani taron addu'o'i ga sojojin Kenya da ƙungiyar Al-Shabab ta halaka a sansaninsu da ke Somaliya makonni 2 da suka wuce. Muhammadu Buhari da Hassan Sheikh Mohamud sun ziyarci garin Eldoret ne, mahaifar galibin sojojin da aka kashe. A cikin jawabinsa, shugaba Buharin ya jaddada buƙatar haɗin kai tsakanin ƙasashen Afirka domin yaƙi da ta'addanci.
Dole ne mu tashi tsaye haikan akan al'ada ta rashin haƙuri da juna, tsanar juna da kuma aƙidoji na wuce gona da iri, waɗanda suke ƙara rura wutar ta'addanci. Wajibi ne kuma mu tashi tsaye haikan akan yadda ake gurɓata tunanin matasa da kuma waɗanda suke yaƙi da aƙidoji da dokokinmu, waɗanda suke ƙarfafa haɗin kanmu a matsayin al'umma ɗaya. Idan muka haɗa kai tare, za mu iya murƙushe 'yan ta'adda.
To, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Akalla mutane 13 sun halaka, wasu ƙarin fiye da 30 kuma sun jikkata a wani harin ƙunar baƙin wake a garin Chibok na yankin arewa maso gabashin Najeriya. Shaidu sun ce akalla mahara uku ne, ciki har da mata, suka kai harin. A garin na Chibok ne dai 'yan Boko Haram suka sace 'yan mata fiye da 200 a 2014. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce ƙasashen yammacin duniya da dama sun keta hakkin jama'a a ƙoƙarinsu na tunkarar barazanar ta'addanci da kuma kurarowar 'yan gudun hijira. A rahotonta na shekara-shekara, ƙungiyar ta soki lamirin Amurka da ƙasashen Turai bisa ƙiyayyar da ake nuna wa musulmai da kuma 'yan gudun hijira a ƙasashensu. Shugaban Iran Hassan Rouhani ya isa Paris, babban birnin Faransa, a ci gaba da rangadin da yake yi a Turai da nufin farfado da dangantaka tsakanin ƙasarsa da yammacin duniya. Bayan ƙasar Italiya, inda ya sa hannu akan yarjejeniyoyi da darajarsu ta kai dala biliyan 18. A Faransar ma, Mr. Rouhani zai tattauna ne akan batun na cinikayya da shugaba Francois Hollande. Haka zalika za su taɓo halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya ta fuskar siyasa.
Ga dai ji misali da ƙarin bayani.
Wannan dai muhimmin lokaci ne ga Iran. Bayan Italiya da kuma fadar Vatican, yanzu Faransa ce ke tarbar shugaba Rouhani a wani matakin kawo ƙarshen wariyar da ƙasarsa ta sha. Akwai batutuwa da dama da aka shirya shugabannin biyu za su tattauna. Makamashin nukiliya, haƙƙin bil'adama da kuma matsalar IS na daga cikin abubuwan da suka sa a gaba. Wani batun kuma shine yunkurin Faransa na ganin bayan shugaban Siriya, wanda hakan ya ci karo da muradun Iran. Amma kuma wannan ganawar da kanta ma babban ci gaba ne. Faransa ta dage akan sanya wa Iran takunkumi saboda maganar nukiliya. Har ma wasu na ganin cewa matsayin Faransar ya yi tsanani sosai.
I think we should have a normal
Ina ganin ya kamata mu daidaita dangantakar diflomasiya da Iran. Dangantakar mu ta karkace. Muna ta cewa Iran ce ummul haba'isin duk wata matsala. Mutanen Faransa na ta faɗin abin da suka ga dama. Ina ganin ya kamata mu daina hakan.
A da dai, Faransa 'yar gaban goshin Iran ce. Bayan Ayatollah Khamenei ya yi zaman gudun hijira a Faransa ne ya koma gida a 1979 domin yin juyin juya halin da ya kai ga kafa daular Musulunci. A yanzu da tattalin arzikin Faransa ke tangal-tangal, ƙasar na ƙoƙarin sake kame kasuwannin da ta rasa a Iran. A baya, kamfanin ƙera mota na Peugeot shine na ɗaya a Iran ɗin. Kamfanin mai na Total ma ya yi harka sosai a ƙasar. Kuma yanzu kamfanin Airbus na shirin sai da jiragensa ga Iran. Har yanzu dai da wuya a ce dangantaka ta daidaita tsakanin Iran da ƙasashen yamma, amma kuma idan aka yi la'akari da abin da ya faru, za a iya cewa an kama hanya.
To a fagen wasanni kuma, Crystal Palace ya sayi ɗan wasan gaba Emmanuel Adebayo har zuwa ƙarshen kakar wasannin bana. Ɗan wasan na Togo mai shekaru 31 ya sa hannu a kwantiragin ne bayan Tottenham ya sallame shi a watan Satumba. Ya ci ƙwallaye fiye da 90 a wasanni 230 da ya buga a gasar Premier. Liverpool ya yi nasara zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin Capital One bayan ya doke Stoke a bugun penalty a jiya. Kuma a daren nan ne za a san ko da wani club zai kara. A halin yanzu dai Man City da wato na karawa da Everton, kuma Man City in na nema, Everton ta ci ɗaya. A karawa ta farko kuma Everton ɗin ta ci biyu, Man City kuma ta ci guda. To nan za mu yi sallama, amma yanzu zan bar ku ne da kashi na huɗu na shirinmu na musamman kan matan Afirka, wanda gidauniyar Bill da Melinda Gates ta ɗauki nauyin shiryawa. Mun kwana lafiya daga nan London.
To a ci gaba da jerin shirye-shiryen da muke kawo muku akan matan Afirka, a yau za mu kawo muku labarin Afyan Williams, wata 'yar kasuwa a birnin Legas na Najeriya.
Barka ka dai, barka da zuwa kamfanin Real Fruit. Bari na nuna muku yadda wajen yake domin ku fahimci yadda ake gudanar da ayyukan. Nan ne inda muke ware kayayyakin da za mu yi amfani da su, mu auna su da kuma sanya su a mazubi daban-daban domin sayarwa. Yanzu haka muna zuba busasshiyar abarba ne cikin mazubi. Kwarai, abarbar mu ba ma sanya mata kowane irin sinadari da zimmar sauya ta. Dukkan ribar da muka samu muna ƙara sanyawa ne a cikin kasuwanci. Muna da babban buri wajen ganin mun haɓaka wannan harka zuwa noman kasuwanci. Don haka a yanzu mun fi mayar da hankali ne wajen ganin mun bunƙasa. Muna amfani da dukkan kuɗaɗen da muke samu a wannan kamfani domin ganin mun haɓaka harkar. A cikin wannan shekara ta 2016, muna fatan mu gina babbar masana'anta ta zamani wadda za ta ba mu damar ƙara sarrafa kayan marmari domin ganin mun fitar da su zuwa ƙasashen ƙetare da kuma amfani da su a cikin gida Najeriya. Kuma jikina yana bani cewa za mu yi nasara akan hakan nan da shekaru 5 masu zuwa. Yana da matuƙar mahimmanci a gare ni in ga cewa kasuwanci na na amfanar ƙasata ta wata hanyar. Ina tunanin cewa baya ga gabatar da irin waɗannan kayayyaki a Najeriya, ƙoƙarin ƙirƙirar kasuwancin da zai haɓaka ya dinga kawo riba shi ma abu ne mai kyau wanda yake da tasiri sosai wajen ganin ƙasa ta inganta, musamman ta fuskar samar da aikin yi da biyan haraji.